Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa sakamakon farko na zaɓen Mexico na nuna cewa Claudia Sheinbaum ce za ta zama shugaban ƙasa ta mace ta farko a ƙasar. A yau Litinin ne ake tunanin harkokin tattalin arziki a Najeriya su tsaya cik yayin da ma'aikatan gwamnati suka fara yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar. Har wa yau dai a Najeriya, masana harkokin tsaro sun fara tsokaci kan kausasan kalaman da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi kan ƙungiyar 'yan aware na Biafra bayan kisan wasu sojoji biyar da aka yi a yankin kudu maso gabashin ƙasar.
Irin wannan shugabanci da jagoranci yana da muhimmanci, ya ƙarfafa ma duk wani jami'in tsaro gwiwa na cewa duk wani mataki wanda za su ɗauka a kan tsaro zai goya musu baya. Ya cancanci yabo, amma abin da muke gani ya fi shine matakan da za a ɗauka zahiri.
A jamhuriyar Nijar kuma, wasu ƙungiyoyin farar hula ne suka fara nazari kan yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tunkari matsalar cin hanci da rashawa da suka ce ya kawo cikas ga ci gaban ƙasar.
Rayuwar al'umma ne ta shiga cikin kunci, wanda a yau ko me kake so, ko takarda aihuwa kake so, wasu wurare in baka ba da kuɗi ba baka samun shi. Wani lokaci sai takarda aihuwa ma sai ta kai ma shekara guda, shekara 2 kafin ka samu takarda aihuwar yaranka.
Ta muna ɗauke da waɗannan dama wasu sauran rahotanni, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sakamakon farko na zaɓen Mexico na nuna cewa bisa ga dukkan alamu Claudia Sheinbaum jiya za ta zama shugabar ƙasa ta mace ta farko a ƙasar. Da yake jawabi a birnin Mexico, shugaban jam'iyyar Ms. Sheinbaum, Dario Delgado, ya ce ba su da tantama kan nasarar da za su samu.
Claudia Sheinbaum será la primera mujer presidenta.
Ya ce Claudia Sheinbaum ce za ta zama shugabar ƙasar mu mace ta farko a tarihi kuma ta farko a arewacin Amurka. Ƙuri'un jin ra'ayin mutane sun nuna cewa mun baiwa 'yar takarar jam'iyyar adawa babbar rata. Babbar abokiyar hamayyarta, 'yar kasuwa mai ra'ayin mazan jiya Xochitl Galvez, ta shaidawa magoya bayanta da su yi haƙuri su jira sakamakon zaɓen. China ta zargi hukumar leƙen asiri ta Birtaniya wato MI6 da ɗaukar wasu ma'aurata da suka yi wa gwamnatin China aiki a baya domin su zama ma'aikatan leƙen asirin Birtaniya. Ma'aikatar tsaro ta birnin Beijing ta yi iƙirarin cewa jami'an MI6 sun shawo kan wani mutum mai suna Wang ya sauya shiƙa tare da matarsa. Rahoton ya ƙara da cewa an yi wa Mr. Wang tayin maƙudan kuɗaɗe idan ya samu horo a matsayin ma'aikacin leƙen asirin na Birtaniya. Bayan haka an ce Mr. Wang ya koma ƙasar China domin tattaro bayanai. Hukumomi a Birtaniya da ba su mai da martani kan wannan zargin ba. BBC ta samu wasu bayanan da ke nuna cewa an kashe wata mata 'yar Bulgaria da ta tsere wa hukumomi shekaru 7 da suka gabata. Ruja Ignatova, wanda aka fi sani da Crypto Queen, tana cikin jerin mutanen da hukumar FBI ke neman ruwa a jallo bayan da aka zarge ta da yaudarar miliyoyin mutane suka saka hannun jari a wani tsarin crypto na bogi mai suna OneCoin. Ta ɓace a shekara ta 2017 bayan an zarge ta da yin sama da faɗi da dala biliyan 4 na masu saka hannun jari.
Now, sources have told the BBC a notorious Bulgarian criminal.
Wakilin BBC ya ce yanzu wasu majiyoyi sun shaida wa BBC cewa wani kasurgumin mai aikata laifuka a Bulgaria ya baiwa hukumar CIA bayanai kan kisan gillar da aka yi mata kafin shi ma aka kashe shi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a yau Litinin ne dai ake sa ran harkokin tattalin arziki a Najeriya za su tsaya cik yayin da ma'aikatan gwamnati suka fara yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar sakamakon kasa cimma matsaya kan ƙarancin albashin ma'aikata tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago. Ƙungiyoyin da sun kuma buƙaci hukumomi da su sauya shawara kan ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka sanar a watan jiya. Gwamnati dai ta ce yajin aikin ya saɓa wa doka. Farashin kayayyaki sun yi tashin gwauron zabi tun bayan da aka soke tallafin man fetur da aka daɗe ana yi a bara. Firaministan Lithuania ta shaida wa BBC cewa ƙasar na fuskantar barazana daga China tun bayan da ta bar Taiwan ta buɗe ofishin jakadancinta. Ingrid Šimonytė ta ce Lithuania ta tsaya tsayin daka tare da samun goyon baya daga Tarayyar Turai don kawar da matsin lamba na siyasa da tattalin arziki daga Beijing.
The best answer was to, first and foremost, to look for our partnership.
Ta ce martanin da fi dacewa dama tun farko shine mu nemi abokanan hulɗarmu domin mu kiyaye kasuwancinmu, kuma ina tsammanin wannan yana tafiya yadda ya kamata, sannan kuma mu tattauna a matakin ƙasa da ƙasa.
To tun lokacin da Taiwan dai ta buɗe ofishin wakilcinta a babban birnin ƙasar, ƙasashen biyu sun zurfafa haɗin gwiwa a ɓangaren masana'antu, kuma China ta ɗauki matakan da suka haɗa da ƙaƙabawa Lithuania takunkumin cinikayya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.